Ku ji cewa al'ummar Minna sun shiga tsaka mai wuya sakamakon matakin taƙaita zirga-zirga saboda harkar daba. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya umarci hukumomin tsaron ƙasar nan da su gaggauta kawo ƙarshen matsalar tsaro. Al'ummar ta Najeriya dai na ci gaba da kokawa ta kafofin sada zumunta sakamakon ɓullowar wata ƙungiyar 'yan ta'adda. A ranar Laraban makon da muke ban kwana da shi ne wasu manyan jigajigan 'yan siyasar Najeriya suka yi sauyin sheƙa. Waɗannan da ma wasu ƙari na nishaɗantattun labarai za ku ji su ta cikin shirin namu na Makwantar Rikici na wannan rana. Masu sauraro, barkanmu da kasancewa tare da ku. Sannunmu da sake jimirin saduwa ta cikin shirin namu na Duniya Makwantar Rikici na wannan rana, wanda Hassana Sulaiman Matazu take gabatarwa. Sai ku kalmashe ƙafafuwanku tare da buɗe masarrafar sautukanku domin kwasar ƙunshin labaran da muka ƙunso muku. A yau dai za mu buɗe muku kundin shirin namu ne da batu akan al'amarin jihar Minna. Al'ummar Minna, babban birnin jihar Neja, sun shiga wata rayuwa ƙarƙashin wani sabon mataki na taƙaita zirga-zirga da daddare a yankin hukumomin da ke daƙile afkuwar daba. Rikicin 'yan daban da ke neman zama ruwan dare ya fara hana birnin Minna sakat, har ta kai mutane a wasu unguwanni na jan ƙofa su rufe gida ruf da zarar duhun dare ya kunno kai. Rahotannin hare-haren 'yan daban dai na ƙaruwa a kusan kulli yaumin cikin wasu jihohi, kama daga arewa maso yamma da arewa maso gabas har ma da arewa ta tsakiya. Cikin matakan da gwamnatin ta Neja ta ɗauka akwai hana fita kan babura masu ƙafa biyu da masu ƙafa uku da kuma keke napep tun daga ƙarfe 6 na yamma har zuwa 6 na safiya. Ana zargin 'yan daba da sauran masu aikata laifi na amfani da ababen hawa ne wajen kai harin, ko kuma su riƙa bi lungu da saƙo suna aukawa mutane domin satar wayoyi. Gwamnan jihar, wanda ya sanar da ɗaukar wannan mataki a wani taro kan tsaro a ranar Talatar makon da muke bankwana da ita, ya ce ba za su yadda a dinga ɗaukar makamai ana cin zarafin al'umma ba, za a riƙa kama waɗanda ake zargi da laifin daba ko kuma suke da alaƙa da su. Sannan ya umarci hakimai da dagatai da masu unguwanni su fara aikin tantance duk baƙin da ke shiga yankunansu. To Allah ya kyauta. Can ma a jihar Bauchi, rikicin 'yan daban na ƙara zama abin damuwa ga mazauna birnin na arewa maso gabas. Wani mazaunin Bauchi kuma ɗan jarida ya shaidawa BBC cewa kafin zuwan rikicin Boko Haram ba a san da matsalar daba ba a jihar. Mu'azu Harɗawa ya ce mahukunta sun yi iya ƙoƙarinsu wajen daƙile matsalar, sai dai har yanzu rikicin 'yan daban na nan yana faruwa a unguwanni da dama. Sai dai ko da suka tuntuɓi kakakin 'yan sandan jihar Bauchi SP Ahmad Wakil kan lamarin, ya tabbatar da cewa a iya sanin su babu ayyukan 'yan daban da ke barazana ga jihar, domin ya shaida musu cewa gwamnatocin baya, musamman Malam Isa Yuguda, sun ɓullo da wani tsari na yi wa 'yan daba aure da ba su jari da kuma sana'a bayan an karɓe makamansu. Sai dai ya ce lamarin ya rikiɗe zuwa 'yan sara suka daga baya. Ya kuma tabbatar da cewa unguwannin da ayyukan daba suka fi tsamari a cikin jihar ta Bauchi sun haɗar da Ƙofar Dumi ko Kwanar Kwaila da Unguwar Borno da sauransu. Ɗan jaridar ya kuma alaƙanta matsalar da siyasa, inda ya yi zargin cewa wasu daga 'yan siyasar su ne suke ɗaure wa 'yan dabar ƙugu. Ya kuma ƙara da cewa rashin sana'a ya ƙara ta'azzara matsalar. Zuwa yanzu dai an wayi gari ayyukan tsagerun matasan ya zame wa mutane alaƙaƙai. To Allah ya kyauta.
Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya umarci hukumomin tsaron ƙasar nan da su gaggauta kawo ƙarshen matsalar tsaro da ke faruwa a jihohin Borno da Filato da Benue da kuma Kwara. Wannan na zuwa ne bayan Shugaba Tinubu ya gana da shugabannin tsaro a ƙasar a fadarsa da ke Abuja, inda suka yi nazari akan yanayin tsaro a Najeriya. A wata sanarwa da ɗaya daga cikin masu magana da yawun shugaban Najeriya, Bayo Onanuga, ya fitar, Shugaba Tinubu ya bayyana damuwarsa kan kisan 'yan Najeriya da ba su ji ba ba su gani ba. Shugaban ƙasar, wanda ya shafe fiye da sa'o'i 2 yana ganawa da shugabannin hukumomin tsaron Najeriya, ya ce dole a kawo ƙarshen kisan mutane a ƙasar. A baya-bayan nan dai ana fama da matsalolin rashin tsaro a Najeriya, musamman daga hare-haren Boko Haram da 'yan bindiga a arewa maso yamma da rikicin jihar Filato da kuma ayyukan 'yan bindiga a jihohin Kwara da kuma Neja. Wani rahoto da kamfanin Beacon mai nazari kan matsalolin tsaro a Najeriya ya fitar a yankin Sahel ya fitar a watan Afrilu ya bayyana jihohin da suka fi. Wani rahoto da kamfanin Beacon mai nazari akan matsalolin tsaro a Najeriya da yankin Sahel ya fitar a watan Afrilu ya bayyana jihohin da suka fi fuskantar kashe-kashe tun daga farkon shekarar nan. Neja an kashe mutane 631, an sace mutane 251 a hare-hare 178 da aka kai a jihar. Zamfara an kashe mutane 585, an sace mutane 918 a hare-hare 250 da aka kai. Borno an kashe mutane 514, an yi garkuwa da mutane 357 a hare-hare 397 da aka kai. Katsina an kashe mutane 341, an yi garkuwa da mutane 495 a hare-hare 247 da aka kai. Kaduna an kashe mutane 106 a hare-hare 128 da aka kai. To Allah ya kyauta. Al'ummar Najeriya dai na ci gaba da kokawa ta kafofin sada zumunta tare da kiran gwamnati da ma 'yan arewa su farka kan hare-haren da ke faruwa a ƙasar. Al'ummar dai na ci gaba da amfani da shafukan sada zumuntar wurin kiran nasu kan yadda aka sake samun ɓullowar wata ƙungiyar daba mai haɗari. Kan haka ne muka tattauna da wani bawan Allah inda ya nuna alhininsa kan faruwar al'amarin. Insert. Daga ƙarshe dai kafofin sada zumuntar sun ci gaba da karaɗewa da al'amarin, wanda har zuwa yanzu ba a ji ta bakin gwamnati a kansa ba. A ranar Laraban makon da muke ban kwana da shi ne manyan 'yan jam'iyyun adawa a Najeriya suka fice daga jam'iyyunsu kuma suka sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC mai mulki. Matakin da Gwamna Sheriff na jihar Delta da ke kudancin ƙasar ya ɗauka na ficewa daga PDP ya jefa jam'iyyar cikin ruɗani a jiharsa saboda yadda ya tafi da jigajigan 'yan jam'iyyar. Bayanai sun ce gwamnan ya koma ne tare da manyan 'yan siyasa a jihar, ciki har da kwamishinoni da 'yan majalisa da tsohon gwamnan jihar, wanda ya yi wa PDP takarar mataimakin shugaban ƙasa a zaɓen shekarar 2023. Sai dai kuma ɗan majalisar dattawan daga jihar Kano da ke arewa maso sai kuma ɗan majalisar dattawa daga jihar Kano da ke arewacin ƙasar, Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila, wanda ya fice daga NPP, kuma ya ce nan gaba kaɗan akwai wasu 'yan NPP ɗin da ke shirin ficewa zuwa jam'iyyar ta APC. Duk da cewa sauye-sauyen jam'iyya ba sabon abu ba ne a siyasar Najeriya, ana kallon faruwar hakan a yanzu a matsayin mafi tasiri saboda yadda dukkan manyan jam'iyyun adawar ke cikin rikici. Sai dai PDP ta ce wannan matakin ba zai firgita su ba, saboda masu sauya sheƙar suna yin sakin reshe ne su kuma kama ganye, duba da yadda al'umma ke kokawa da irin salon mulkin gwamnatin APC ɗin. Wani bincike ya sake tabbatar da cewa tuni tsohon gwamnan Kaduna Nasir El-Rufa'i ya fara shirin aika zawarcin manyan jam'iyyun adawarsa Zuwa aika zawarcin manyan 'yan adawa a jam'iyyarsa ta SDP, wanda ya koma a watan Maris bayan ya bar APC. Tsohon mai bawa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu shawara kan harkokin siyasa Dr. Hakim Baba Ahmad ya shawarci shugaban ƙasar da ya haƙura da neman takarar wa'adin mulki na shekarar 2027. Dr. Baba Ahmad, wanda ya yi wa Shugaba Tinubu aiki a ofishin mataimakin shugaban ƙasa, ya ce ya kamata Dr. Baba Ahmad, wanda ya yi wa Shugaba Tinubu aiki a ofishin mataimakin shugaban ƙasa, ya shaidawa BBC cewa tsawon lokacin da ya shafe a matsayin mai bayar da shawara ga gwamnatin Shugaba Tinubu, ya ga kurakurai da dama da suka bayyana ƙarara cewa gwamnatin ba ta ɗauki hanyar gyara ɓarnar da ta tarar ba, kuma wannan na cikin dalilinsa na ajiye muƙaminsa na bayar da shawara. Kwanaki kaɗan bayan ya tabbatarwa da duniya cewa ya ajiye muƙamin nasa ne ya rubuta wata buɗaɗɗiyar wasiƙa ga Shugaba Tinubu, kuma a ciki ya bayyana duk yadda kasancewarsa a cikin gwamnati amma ya gaza samun damar da gabatar da ƙorafi kai tsaye ga shugaban ƙasar. Ya kuma ƙara da cewa hakan ba abu ne na abin mamaki ba. Dr. Hakim Baba Ahmad, wanda ya yi ƙaurin suna wajen sukar ayyuka da tsare-tsaren gwamnati kafin ya karɓi mulkin da ya ajiye a cikin watan Satumbar bara, ya ce akwai bambanci tsakanin jan hankalin gwamnati daga waje da kuma wanda zai yi a cikin gida, inda yake bayyana cewa ba zai yiwu ka soki gwamnati alhali kana yi mata aiki ba. Daga ƙarshe ya ba wa mai girma shugaban ƙasa shawara cewa kada ya yi gigin neman kujerar mulki a shekarar 2027. Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Yammacin Afirka wato ECOWAS ta buƙaci ƙasashen Burkina Faso da Mali da Nijar da suka fice daga cikinta da su fice gaba ɗaya daga dukkanin hukumominta da cibiyoyinta da suke ciki. Ƙungiyar ta kuma buƙaci ƙasashen da su miƙa cibiyoyinta da ke cikin ƙasashensu, tana mai cewa dukkanin 'yan ƙasashen uku da ke ciki a hukumominta za su bar ayyukansu. Ƙungiyar ta bayyana haka ne a wani taron ministan harkokin waje na mambobinta da aka gudanar a wannan makon a ƙasar Ghana. A ƙarshen watan Janairu ne ƙasashen uku da ke ƙarƙashin mulkin soji suka kammala ficewa daga ECOWAS a hukumance bayan sama da shekara guda ana tataɓurza. Ficewar tasu ba ƙaramin abu ba ne ga ECOWAS ɗin, wadda a shekara 50 da suka gabata ake yi wa kallon ƙungiya mafi girma da tasiri a yankin. An fara musanyar yawu ne bayan ƙasashen uku sun ƙi amincewa da komawa mulkin dimokuraɗiyya, kuma tuni suka kafa tasu gamayyar mai suna Alliance of Sahel States. Ƙungiyar mai mamba 15 ta ce za ta bar ƙofarta a buɗe ga ƙasashen uku idan suka yanke shawarar komawa cikinta. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan rana. A madadin 'yan uwa da suka kakkama domin ganin shirin ya iso gare ku, bisa jagorancin shugaban tashar MAB Mukhtar Abdullahi Birnin Kudu. Ni da na shirya shirin na gabatar, Hassana Suleiman Matazu, nake cewa sai mun sake kasancewa tare da ku.